Sauƙaƙe, musamman ma matasa wanda suka fi kowa rashin aikin yi a nahiyar Afirka. Hakan ya saka su shiga kasuwanci domin su samu walwala da annashuwa a rayuwarsu. Idan ba ku manta ba, matasa a wani lokutan suna shiga mawuyacin hali domin ba su da ko kobo a ajiyunsu domin samar ma kansu wato farin ciki. Hakan ya saka su shiga wannan harkar wanda za su fidda wato iyalansu, 'yan uwansu da su kansu cikin talauci. Saya da sayarwa yakan wato kawo musu albarkacin wato rayuwa, inda su kansu suna gane yadda wato wannan kasuwar take kawo musu kuma take kawo wa 'yan uwansu albarka a cikin wato rayuwarsu. Shi yasa wato matasa suke shiga wato cikin wannan kasuwanci a zamanin yanzu, kuma yana bunƙasa wato ɗan adam, kuma a koyaushe suna buƙatar jari. A cikin wannan shirin namu za mu wato yi bayani akan inda suke samun jari domin yin kasuwanci, domin tun farko mun san shi matashi ba shi da aikin yi, ba shi da kuma shi talaka ne, musamman ma idan ya kammala bokonsa a yayin da yake neman wato aikin yi. Shi ina yake samun wannan jarin? A'a, ko kamfani ne take tallafa masa, ko kuma shi kanshi, ko kuma iyaye ne suke tallafa masa domin kar ya zauna wato waje ɗaya baya samun aikin yi. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Zauren Matasa da ni Hadizatu Isa zan jagoranci wannan shirin. Barkanmu da safiyar yau, da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Batun da za mu tattauna a yau akan wato matasa da kasuwanci. Da fatan kuma za ku tofa albarkacin bakin ku wajen kawo mana naku gudunmawar. Zan tattauna wannan batun ne tare da manyan abokan, ɗaya daga cikin abokan aikina da kuma ɗaya ya kasance baƙo ne a tashar Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook da kuma shafinmu na WhatsApp, wanda ga lamba injiniya ya saka a ƙasan akwatin TV da za ku iya aiko mana da naku sautukan. A hannun dama na akwai wato Umaru Jidda, wanda farkon zuwan shi ne tashar Hausa Bakwai, musamman ma Zauren Matasa. Ina ma barka da zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Na gode muku.
Yauwa, barka da zuwa. Sai kuma a haguna akwai Yaya Barista, wanda kun san shi a wannan zauren namu, kamar yadda nake faɗa muku abokin aikina ne. Barka da zuwa shirin Zauren Matasa.
To, Hadiza, barkanki da asuba, da Umaru Jidda, Sha'aban injiniya, masu kallo da sauraro a duk inda suke, muna gaishe su masu kallon shirye-shiryenmu a koda wane lokaci kuma a duk inda suke, maza da mata.
Madalla, mun gode Yaya Barista, da fatan masu kallo sun saurari gaisuwarka. Kamar yadda na faɗa muku, za mu tattauna akan matasa da kasuwanci. Tambayan da zan fara yi ma wato shi Umar Jidda, me ke kai matashi shiga kasuwanci? Mun san matashi ya fi ta'allaka ne akan ayyukan kamfani da sauransu, amma kasuwanci me ke kai shi shiga wannan harkar?
Kamar ni matashi ne amma na yi boko. A ina boko ina koyan saya da sayarwa tun a boko. Tun a boko wannan ina saya, ina sayarwa. A wannan da na kammala boko sai na gani kafin in zauna in samu aiki na gwamnati ko na kamfani, gara na fara da ɗan aiki in saya, in sayar. A wannan ne sai na buɗe, na yi buɗe abin nan fatiri, sunan fatiri in Gaku Shop.
To kafin ka soma wannan saya da sayarwa ɗin, ka ce kai ɗan boko ne. To ya aka yi ka samu wannan jarin har ka soma harkar saya da sayarwa?
Sa'ilin da nake boko ana ɗan bani kuɗaɗe kaɗan kaɗan a iyalina.
Iyaye wato idan za ka tafi boko.
Su Yayana, inda ana bani ɗan kuɗi.
Ɗan kuɗin hanya da kuɗin abinci.
Yauwa, ni kuma ina ɗan tara kaɗan kaɗan. Har ya so ya isa wani jari, sai na fara da saya da sayarwa. Inda na fara dai da su yankuna na fara. Da bayan kuma na buɗe call box, haka ne ake tafiya.
Wajen kira kenan.
Eh, wajen kira.
To bari mu ji daga bakin Yaya Barista.
Shin kasuwanci yana buƙatan ƙwarewa ne ko kuma kwasam kawai mutum yake shiga cikin shi?
To, ai Hadiza, a duk abun da kuka gani a rayuwa, babu abun da baya buƙatan ƙwarewa da kuma a koye shi a san ya yake. Duba ga cewar yau a wannan lokacin da muke ciki, kowa ya san cewar rayuwa tana nan hawa-hawa ne, wato kowa yana da irin tsarin rayuwansa, kuma kowa yana da irin tsari, yana da ra'ayin abun da zai yi ko kuma yanda zai gudanar da rayuwan shi a wannan lokacin. Kasuwanci yana buƙatan ƙwarewa da koya da kuma abubuwa kaman zan faɗa maki kaman zuwa guda huɗu zuwa biyar haka. Na farko, kasuwanci yana buƙatan ka san ya kasuwanci yake tukunna a wannan zamanin, domin komai yana tafiya da zamaninsa. A da iyaye da kakanninmu akwai zamaninsu yanda suka tafi da kasuwancinsu. Haka aka tafi zango-zango. Yanzu a kaman a wannan zangon mu da muke magana, kasuwanci yana buƙatan cewar ka san yaya za ka yi kasuwancinka a zamanance. Yaya za ka yi kasuwancinka a zamanance? Yaya za ka gudanar da kasuwancinka a zamanance? Yaya za ka gudanar da harkanka a zamanance? Yaya za ka tafi da business ɗinka ta yanda za ka fahimci cewar ita wannan kasuwar za ka ainihin wato samu riba, ko kuma kana da wani foundation, wato wani tsari yanda za ka cimma burinka. Na farko kenan. Na biyu, kasuwa tana buƙatan jari. Bayan jari, na uku, kasuwa tana buƙatan customer ko kuma sanayya da customer. Na huɗu, kasuwa tana buƙatan cewar haƙuri da juriya da riƙon amana. Na biyar, kasuwanci yana buƙatan, yana son masu tallafa maka. Domin kasuwanci haka nan, musamman a matashi, in dai ba ya tashi ya gaji kuɗi ba ko ya gaji kasuwancin a wajen babansa ko wani hakan nan dai, to kin ga wato kasuwanci zai mashi wahala ƙwarai da gaske. To amma na in ya kasance cewar shi yana da gaskiya kuma da riƙon amana kuma yana da haƙuri, to in har ya fara yin kasuwanci, to zai ji daɗin kasuwancinsa kuma kasuwancinsa zai tafi yanda ya kamata. Kuma idan akwai kwastomomi, kuma idan akwai yanda zai yi kasuwar. Domin akwai wanda za ki gani suna da jari, suna da kayan, suna da komai, amma da yake ba su san yanda za su zamanantar da kasuwancinsu ba, yanda za su tafi da kasuwancinsu, to za ki ga kasuwancin nasu baya tafiya. Za ki ga akwai wanda ya san ya zai yi kasuwanci, ba yi da wani isasshen kaya ko wani abun da zai yi wannan, to amma da nasu da na wasu, shi kuma a nan kuma yake ainihin cin abinci.
Madalla ya barista, bari kafin mu dawo kan kasuwanci, mai Malam Umar, kamar wani irin kasuwanci ya kamata matashi ya yi?
Matashi, kasuwanci akwai irin kasuwanci kala-kala. Kamar ni, kasuwancin da nake yi, ina saya kaya sakawa na maza matasa. Domin na zauna na yi tunani akai me matasa suke so. Na gani yanzu nan
a wannan zamanin me ya fi jawo hankalin matasa?
Me ya fi jawo hankalin matasa, na samu su suna son batun kaya, Ado.
batun ado.
To a shine ni kuma na buɗe abin nan ina Gaku Shopping. A can ina sayar da kaya kowane kala suke so.
To yanzu sauran kasuwancin ɗin ba kawai kaya ba, wani irin kuma kasuwancin matashi ya kamata ya yi bayan wannan?
Bayan wannan akwai kasuwanci kala-kala.
Kamar su wanne?
Kaman alimentation.
Waje na Abinci.
wajen sayar da kayan abinci. Wannan ma matashi ya foti ya yi kaman wannan aiki.
Wato ya buɗe gidan abinci.
Gidan abinci. Domin gidan abinci a ƙasanmu nan yanzu, in ka buɗe gidan abinci zai sayu. Ba za ka buɗe gidan abinci ba ka ce ya zauna haka ba.
Akwai kwastoma, kamar da ya barista yake cewa ana buƙatar kwastoma.
Wannan
masu saye kenan.
Kwastoma dole za su zo su saya. Domin duk matashi, duk mutum a duniya yana da buƙatar cin abinci. In ka buɗe wannan ma zai
Zai samu riba. To ya barista, me za ka iya ƙarawa a kai?
Wato ni a nawa ra'ayin, a Hausa suka ce matasa manyan gobe, kuma a gaskiya a ta ko ta kowane ɓangare ana buƙata a ga matasa a wannan gurin. Yau za ki gani yau mu ko a fannin siyasa ana buƙata a ga matasa a wannan gurin, fannin jami'an tsaro, fannin kome da kome.
Haka ne.
Yau a kasuwanci idan kika shiga kasuwanni za ki ga kaman kashi 75 ko 65 a cikin ɗari za ki ga daga shekara 40 ne, 20, daga shekara 18 zuwa 35 zuwa 40 ne. Majority za ki ga yawanci matasa ne suke harkan kasuwanci, kuma kasuwa kala daban-daban ta kowane ɓangare. Idan kika koma ta fannin sana'o'i za ki ga yawanci kaman misali teloli, masu aski, kaman masu ayyuka dai daban-daban, irin masu burodori haka, masu aikin hannu, za ki ga majority za ki ga wato matasa ne su ne ainihin suka rungumi wannan sana'a.
Suka fi wannan sana'a.
Kuma abun gaskiya a irin wannan zamani namu yanzu ana samun matasa da yawa waɗanda suke da digiri, wato waɗanda suke da diploma, waɗanda sun rungumi sana'o'i domin sun ga aikin gwamnatin yawanci ba zai fidda su ba, saboda ita gwamnati, Hausawa suka ce wato in dambu yayi yawa baya jin mai, abubuwa da yawa sun yi ma gwamnati yawa. Ni har kullum ba za ta iya ba.
Ba za ta iya samar ma duk matasa aiki ba.
Ni har kullum ina da kan ra'ayin cewar na yi karatu gwamnati ba ta bani aiki ba, ba hujja ba ne.
Kamar shi Umar shi ma ya ce shi ɗan boko ne, amma ya ga yadda yanayin gwamnatin take tafiya.
Yawwa, yawwa, ehem. Yawwa, bai ɗora kansa ba akan sai ya samu aikin gwamnati. Don ka yi karatu ba ka samu aikin gwamnati ba ka rungumi zaman banza, wannan ba hujja ba ne. Domin idan ka yi karatu, wato musamman akwai matasan da suke yin ilimin economic, wato tattalin arziki. Duk wanda ya karanci tattalin arziki idan ya zama ɗan kasuwa, ba sai lallai ka yi aikin banki ba ko ka yi aikin wani kamfani ɓangaren tattalin arziki ba.
Haka ne kam.
In dai har ka karanci fannin tattalin arziki, yau in ka zama ɗan kasuwa, to insha Allah kuwa za ka san ta yaya za ka zamanantar da kasuwancinka, ta yaya za ka bunƙasa kasuwancinka yanda zai ci gaba. Kamar yadda na gaya muku, kasuwanci yana buƙatan abubuwa da yawa, amma abu mafi girma kasuwanci yana buƙatan mutum cewar ya zama jarumi. Ka zama jarumi a kasuwanci domin akwai wahala ƙwarai da gaske. Amma a da iyayenmu da kakanninmu da ɗauka tafiyan ƙafa ma a ƙasa suke tafiya kilomita 100, 150 su tafi su je su yi kasuwa su dawo. Wasu daga ƙasa ma zuwa ƙasa da jakuna ma da suke tafiya. Saboda idan ka ɗauki tarihi yawanci kamar Hausawa da suka taso da suke zaune a wa'ansu a Kamaru ko a Chadi ko a Sudan, majority in kika zo kika yi binciken su, wato ainihin kasuwanci ne yake kawo su ko tafiya Saudiya, haka ake tafiya, haka ake tafiya, ana tafiya da jakuna da ƙafa, kasuwanci ne.
Kamar ma ƙasar Najeriya in ka duba aka ga musabbabin matasa a can ƙasar Najeriya sun fi wato kasuwanci fiye da nan ƙasar Kamaru.
Yawwa, yanzu idan kika shiga, ni ina zuwa Kano, idan kika shiga Kano a musamman a irin su kasuwannin Kantin Kwari, su Sabon Gari, su Singa, wato kasuwanni ne wanda za ki samu musamman in kika je Kantin Kwari, kasuwan su shadduni, su yankuna, za ki samu majority kashi 75 a cikin ɗari matasa ne za ki gani. To me ya kawo hakan nan? Za ki ga wato yawanci an ga yanzu ɗan kasuwa shine mai kuɗi, ɗan kasuwa shine mai yin komai da komai. To amma masu sana'a ma da yawa akwai waɗanda 'yan sana'a ne daga ƙarshe sun bunƙasa sun zama 'yan kasuwa, sun zama attajirai.
Haka ne.
Yanzu kamar misali ni ban fara harkan kasuwanci ba sai da na koyi ɗinki, na iya ɗinki, nike a nan na ɗan yi economic ɗina, na ɗan yi abun da zan yi, na fara harkan kasuwanci kuma na samu wani ya tallafa mani a haka a haka a haka a haka muke lallaɓawa a haka har a halin yanzu. To kinga kuma middin baka jure a kasuwanci ba, baka ɗauki haƙuri da wasu abubuwa ba, to ba za ka iya ba. Domin akwai lokacin da za mu tashi tun daga Kusuri ƙarfe 5 na asuba za mu tafi Kano, za mu isa Kano ƙarfe 10 na dare. Ƙarfe 10 na dare ka gaji, gobe ka shiga kasuwa, jibi ka ce za ka fito ka dawo. A hakan nan To middin idan baka yi wannan ba, ga basussuka, ga abubuwa, wani zai ɗauke ba zai biya ka ba.
Wannan illolin kasuwancin kenan.
Yawwa, illolin kasuwanci wanda na san za mu shige a cikinsa gaba. To duba ga cewar gaskiya akwai nasarori kuma da yawa a fannin kasuwanci, akwai ƙalubale da yawa.
To kamar yadda kake cewa kaya, kai ma kana harkan saye da sayarwa. Duk da cewa shi wannan ya ce wai Malam Umar ya faɗa mana cewa ya duba ya ga me ya fi jawo hankalin matasa a zamanin yanzu, ya ga cewa ado ne, shi yasa yake saye da sayarwa. Kai ma ka ce idan ka shiga Kano kana ganin cewa yawancin matasa wannan sana'ar suke yi. Me yasa ba su a wasu kasuwanci? Su ma an san suna bayar da kuɗi ai, kamar sayar da wato ɗanyen abinci a kasuwa ko wato harkan sayar da su kamar a ce misalin kaji, kiwon kaji da sayarwa, sauran ababe hakan nan.
Wato abun da nake so ki gane, Hadiza, a wannan rayuwar namu da muke ciki, kowa da kalar ra'ayinsa, kowa da irin abun da yake zaba.
To amma kun fi ta'allaka a can ai. Musamman al'umma, domin idan ka duba wasu al'umma a ɓangaren wasu al'umma za ka ga cewa irin wato za ka ga matashi yana kasuwanci na ƙarfi kaza yana haka, wato ko kun fi son daɗi kenan a cikin AC kuna sai ba kwa son wahala.
Ba wai a'a. Mm-mm. Wato kin san, a'a, wato kin san akwai wani abu ɗaya, akwai wani abu ɗaya gaskiya, ai babu wanda baya son AC. Ke ma kin sani.
Domin wannan ka san idan aka ce mutum na shago, wannan fa ya riga ya riƙa ne har ya buɗe wannan shago, ko kuma in ce yana da wato waɗanda za suka tallafa masa da kuɗaɗe.
Sai dai in bai samu ba ne.
Wani yanda idan ya zo soma kasuwa ai ba da wannan zai soma ba, kamar da shi ya ce ya fara daga Colbus wato hanyar kira kenan.
Abun da nake so ki gane, ni ba na gaya maki da ɗinki nike ba. Ɗinki ai in ba shagunan a ni a lokacin da na koyi ɗinki ko lokacin da nike ɗinki, ina ga fanka ne kawai gare mu a shago.
To yadda nake haka nake so wato idan matashi zai soma wato kasuwanci, ka san da kaɗan da kaɗan za su soma.
Fanka ce kawai, ba AC ba.
To ai ta wannan tushen ta ƙasa nake so wato ku kira matasa in ma za su yi kasuwanci.
Wato abun da nake so ki gane, kamar yadda na gaya maki maganan tattalin arziki, maganan yin economic.
Eh.
Kin ga kaman kowa da irin nashi ra'ayi. Ni lokacin da nike harkan ɗinki, ai kowa abun da ya sani, abun da ya koya shi zai yi.
Shi yake yi.
Ni lokacin da nike harkan ɗinki, me na sani a wannan lokacin? Yadi. Yadi, na san yadi wannan kala kaza ne, na san shadda wannan ga sunanta, wannan kala kaza ce, wannan ga sunanta. To a wannan lokacin kin ga shi na sani, kuma na ɗan samu jari na daidai gwargwado. Kin ga ba zan je in ce zan je in sai da me zan ce maki, zan je in sai da masara ko zan je in sai da shinkafa ba. Domin menene? Ban san yanzu haka zaman da nake maki yanzu haka ban san buhun shinkafa kwano nawa yake ɗauka ba.
To ai wannan ma koya ake yi.
Ban san menene kaza ba. Domin menene?
Koya ake a sani ai.
Domin menene? Ban koya ba.
A'a, duniya kam
Yau duk tela ina gaya maki yau
Eh, bari mu da kan Malam Umar. Idan mutum ya san cewa yana cikin shoma, yana cikin wato halin ƙaƙani ai ya je nemi farashin ai idan ma yana so ya soma ta sayar da shinkafa, domin ba sai ma buhu ba, ana sayar da wanda ake sa a gwangwanin nan dala 20 20.
ai a kasuwanci kuma kafin ka fara kasuwanci za ka riga ka nema me ka san kasuwanci.
Ka san kasuwanci. Eh,
Yawwa, kamar da na tambaye ku yana buƙatan ƙwarewa.
Me,
ka sani, ka gane.
me aka fi so, me in na ce zan sayar zan
Zan samu riba.
Zan samu riba.
samu riba zai fice da wuri. A kasuwanci kuma ba za ka tashi yau ka ce kai kam ka samu dukiya ba. Sai dai ka sha wahala ne kafin ka samu ka, ka soma taɓa kuɗi sai ka sha wahala.
Haka ne kam. Kafin ka soma wato taɓa kuɗi. Haka ne.
Idan ba ka sha wahala ba ka samu kuɗi, kuɗin zai tafi. Amma in ka sha wahala ne ka samu kuɗi, in ka shiga kasuwanci, kai ma ka san abin da kake so ka samu. Shi sa mu kam muke a cikin wannan.
A cikin wannan.
To a samun kuɗi na farko ka foti mutum ya foti ya baka for example moto, ka ce kai kam za ka yi haya. A hayan da za ka yi nan ka ce kai kam zan yi haya na shekara ɗaya ko kuwa na wata 6 han samu jari in buɗe ko fatiri,
Wato ya soma ko da ɗan acaɓa hakan nan.
ɗan acaɓa.
Eh, ya dinga tara kuɗi, wannan kuɗin idan ya tara ya isa wato ya je ya buɗe ɗan shago na yin kasuwancinsa.
Sai ya je ya buɗe tabbas. Yeah.
A haka kam gaskiya ya mai ya barista ne za ka iya cewa kaga shawarar da ya kawo.
Shine na gaya muku, akwai abubuwa da yawa ta hanyoyi da yawa da ake fara kasuwanci.
Kamar yadda ya magana acaɓa in ma da ƙyar zaka ga wato al'ummar mu suna wannan aikin.
Wato idan kika duba ni ina ga a sana'o'i babu sana'ar da ma ni nike ga matasa sun runguma kaman acaɓa. Domin za ki ga yau harkan acaɓa da yawa ko wanda suka yi karatu masu rungumi harkan acaɓa, domin shine yanzu yanzu in Allah ya taimake ka in ka fita a awa ɗaya za ka samu na abincinka.
Haka ne.
Majority yau in kika duba kamar a birnin Duwalan nan kusan kashi 65 a cikin 100 matasa da baƙi da 'yan garin aikin acaɓa suke. Yau duk birnin Duwalan nan duk wanda suke haɗa go-slow matasa ne kuma 'yan acaɓa ne. To kin ga ko a arewa wanda suke taso su zo nan Duwala, ai ba jari gare su ba, kasuwanci suke ba, majority su za ki ga harkan acaɓa suke. To akwai hanyoyi na fara kasuwanci da yawa. Akwai za ki ga wanda zai yi harkan talla, ya yi talla yana yawo a cikin rana, wa ana ɗan bashi abun da zai je ya samu riba, ba riban wata ta taka kara ta karya ba, wata ƙaramar riba da wasu abubuwa. A haka haka za ki ga ya koyi kasuwanci a haka a haka har ki ga ya samu hanya, har ki ga ya samu jari kuma ya bunƙasa.
Ya bunƙasa.
Kuma akwai sana'o'i da yawa wanda ba za mu iya ƙirga sana'o'in da za ki ga wato da yawa matasa a wannan sana'o'in za ki ga sun bunƙasa, sun kama harkan kasuwanci. Domin a gaskiya ba mu ce a sana'o'i da yawa ba a yin arziki, akwai 'yan kasuwa da yawa waɗanda har sun gama rayuwarsu daidai daidai gwargwado sun samu rufin asirinsu kamar yadda kowa ya samu rufin asiri. Amma idan kika ga a zamanance a masu kuɗin duniya ko kuma wanda suke bunƙasa, in dai ta fannin mutane wanda ba dai wanda suke harkan drug ko cocaine ba ko wasu abubuwa ba, in dai kasuwanci irin namu wanda muka sani, kasuwancin mu na ƙasashen mu na Afirka da muka sani, to za ki gani majority za ki ga masu arziki ko masu kuɗi, majority za ki gansu 'yan kasuwa ne. To in kika ɗauko tarihin su kuma da yawancin su 'yan sana'a ne, sun yi harkan sana'a, sun yi economic, a haka sun tara, sun samu wanda suka tallafa musu har su zo su zama 'yan kasuwa kuma har su bunƙasa. Shi domin kasuwanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka ma kasuwanci albarka ƙwarai da gaske, domin kasuwanci yana da albarka. Kasuwanci kuma yana da wato kaman idan mutum ya yi haƙuri a cikin kasuwanci, domin zai samu ƙalubale, asara, abubuwa da yawa a ciki. To amma mutum idan ya yi haƙuri ya jure da wannan abubuwa, to za ki ga wato Allah ya saka mai albarka cikin kasuwanci. Sai ki ga ka tashi takanas ta Kano ka je guri mai nisa ka saro kaya ka zo, bai fi riban da za ka samu ba $100 ko kuma jaka riban da za ka samu akan wannan abu. Amma menene, sai ka ga wani ɗan sana'an kai a kullum sai ka sai da kusan abu guda 10 za ka samu riban jaka 10. Kuma ba kowa ne zai zo ya sai da abu guda 10 a wannan kasuwancin namu na yanzu wannan lokacin mutum ya samu riban jaka 10. Akwai wanda zai yi sana'a, akwai tela yanzu a Duwala na za ga riga ɗaya ce broderie da ɗinki za ga jaka 10 ne. A cikin awa 2, awa 3 mutum ya yi aikin jaka 10. To amma me yasa za ki ga majority 'yan kasuwa sun fi 'yan sana'a kamar misali kuɗi, ko kuma idan suka bunƙasa sun fi 'yan sana'a jin daɗi? Me yasa? Saboda kasuwanci, ba mu ce sana'o'i ba su da albarka ba, amma kasuwanci yana da albarka ƙwarai da gaske, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka ma kasuwanci albarka, saboda annabawa da yawa sun yi kasuwanci, sun yi kiwo. Shi yasa yanzu za ki ga majority kiwo, noma da kiwo, kuma sun yi noma da kiwo, kuma sun yi sana'a. Kamar in ban manta ba, Annabi Dawud ya yi ƙira, akwai harkan gargajiya wanda ake ƙira. To kin ga akwai abubuwa da yawa wa'anda hanyoyi ne, mataki-mataki ne na shiga harkan kasuwa. Wannan ya danganta daga ra'ayina, ra'ayinka, ra'ayin wannan, ya danganta da kowa irin ra'ayinsa na yadda zai fara harkan kasuwanci, domin kowa yana da nashi ra'ayi. Yanzu wani harkan kasuwanci kwata-kwata baya ra'ayinsa, wani harkan sana'a kwata-kwata baya ra'ayinsa, wani harkan wani wata harka ce daban, harkan wani abu daban wanda kai in za a biya ka da kuɗi ma kai ba za ka yi wannan harkan ba, ba za ka yi ba.
Baya ran shi.
Amma shi kuma shi ne wannan harkan shi ya ga tafi mashi kwanta mai a rai. To kin ga Wannan shine na ce maki kowa da irin nashi ra'ayin, amma babu wanda baya son jin daɗi, kuma duk kowa so yake ga ya zama mai kuɗi. Yau idan kika ɗauka attajiranmu a ƙasashenmu a Afirka ko a ƙasashen duniya, 'yan kasuwa ne. In kika ɗauka kamar Bill Gates, ɗan kasuwa ne. In kika ɗauka Alhaji Aliko Dangote, yanzu shine gashi nan babban a Afirka, yau kusan shekara nawa shine yake fita na ɗaya, ɗan kasuwa ne. Wa'anda suka bi bayan shi ma kusan mutum huɗu, in ban manta ba, 'yan Najeriya, dukansu 'yan kasuwa ne, ba 'yan siyasa ba ne, ba ma'aikatan gwamnati ba ne, dukansu 'yan siyasa ne. In kika ɗauka na Afrique Central nan, ga Alhaji Baba Dan Fullo, shine Afrique Central gaba ɗaya, ɗan kasuwa ne, makiyayi ne kuma. To kin ga irin wa'annan ga sunan suna da yawa da yawa. Na ga matasan da da 'yan sana'a ne, masu yin aikin sana'a ne, amma su zo sun zama 'yan kasuwa kuma sun bunƙasa. Sun zo sun zama 'yan kasuwa, sun zama wani abu. Yau in kika tara yau misali kamin a hana aikin haji, tafiya aikin haji, in kika fidda ma'aikatan gwamnati masu albashi, in kika ɗauko misali 'yan zauna 'yan gari haka misali, ba ma'aikatan gwamnati ba, ba masu ɗaukan albashi a kuɗin gwamnati ba, kika ɗauko 'yan kasuwa, kika ɗauko da masu sana'a, ba ma'aikatan gwamnati ba, masu sana'a, in kika ga majority za ki ga masu tafiya aikin haji, za ki ga ki ga kashi 65 a cikin 100 za ki ga 'yan kasuwa ne. Domin kasuwanci yana da daɗi, kasuwanci yana bunƙasa. Idan Allah ya taimake ka ya sa ma kasuwancin ka albarka, a cikin shekara 4, 5 za ka zama wani abu. Kasuwanci kuma yana saka sanayya, yana sa ka yi sanayya da mutane. Kasuwanci yana sa ka waye, ka zama wayayyen mutum. Kasuwanci kuma yana fidda maka tsoro da komai da komai. Kasuwanci kuma yana saka maka wato ka zama jarumi. Kasuwanci yana saka maka, da Larabci suna cewa kana'a, wato yana saka maka buri, yana sa ma buri, wato ka zama wani abu, kana so ka bunƙasa kasuwancin ka. Kasuwanci kuma yana hana, yana rage me zan ce maki, almubazzaranci. Domin duk ɗan kasuwa yau, ƙaramin ɗan kasuwa yana jin tsoron neman mace da ɗan sana'a. Ka haɗa soyayya da ɗan sana'a, kai ƙaramin ɗan kasuwa, to wallahi sai ya kasa ka, musamman 'yan matan wannan zamani.
To ya barista, kar ka zage mu ne. Wato kada su ga ce mun ɗan kasuwa na soyayya, to shikenan.
Wato ɗan kasuwa, no, wato ɗan kasuwa, su 'yan matan wannan zamani majority suna da kuɗi, ko ba haka ba? Ɗan kasuwa, ɗan sana'a yau zai fita, wallahi zai samu jaka 30, zai samu jaka 25. Yau yau ɗin nan, jiya ma haka, gobe ma haka, yana gani dun ya kashe ta yau, yau dun ya zo ya baki jaka 20 ba matsala bace, gobe ma zai samu. Yana da tabbacin haka, dan sana'a ne. Amma dan kasuwa yanzu in na je Kano na kawo kaya ko kuma an kawo man kaya, zan tsaya in buga lissafi, kayan nan nawa ya kama, nawa yake a hanya, nawa ya zo, in na sai da shi nawa nawa na samu, in nayi kaza nawa nawa. Idan na je na fidda jaka 20 na baki kamar na dan sana'an nan, to sai in ga wato ribar kusan rabin kayan ne gaba ɗaya.
Kwashe ka bayar.
Har da uwar kuɗi.
To ai dole nemi auren ai.
Ta shiga.
Dole ne ma kuma dole ba da toshi.
To kin ga, no, to kin ga shi dan kasuwa ba wai ba ma ba da ba ne, mu kaɗan ne muke ba da, saboda muna da lissafi. Muna lissafi, kin gane ba? Mu muna ba da, amma muna da tsarin yanda kada mu karya.
Bari da kan Malam Umar kenan, Umar ji da suka faɗa mana gaskiya.
A wannan duk abin da ya faɗa gaskiya ne. A maganan shi kuma na ji ya kira suna Aliko Dangote. Aliko Dangote shi ma dan sana'a ne. To akwai wani abin nan na karanta akan Aliko Dangote, ya ce maka duk wani wanda yake aikin gwamnati, wanda yake jiran
albashi,
shi
ba zai yi arziki
ba zai yi arziki sosai ba. Duk wani mai jiran albashi, albashin shi nan dole ne ya yi aiki wata a kwana 30 don ya samu albashi.
Bayan kwana 30 ya riga ya lissafi da kuɗin ya
Yanzu in an bashi albashin, kafin albashin ya zo duk ya buga lissafi a kai. In ya ɗauki albashin kuma dole shi kuma ya yi wani aiki kwana 30 kafin ya samu wayansu. To duk wannan dan sana'a bai san shi ba.
Bai san wannan ba.
Bai san wannan A koda yaushe yana taɓa kuɗi.
ba. A koda yaushe yake taɓa kuɗi.
Na biyu kuma ya yi magana batun dan abin nan, dan aiki da ma'aikata da 'Yan kasuwa.
'Yan kasuwa.
Ma'aikaci shi ka fiti yanzu ka zo gujensa ka ce masa ga yadina, ina so ka yi mini ɗinki. Ya ce maka wannan jaka 10 ne. Ka cire jaka 10 ka bashi, sai ya ce maka ka dawo gobe. To in ya ce ma ka dawo gobe, sai ko wani kuma ya zo bayanka ya ce ga ni ma ga yadina, ina son aiki amma ina so gobe gobe. Ya ce jaka 10 ne, amma in za ka bani jaka 12 zan yi maka, gobe ka zo ka ɗauka. To yanzu ƙarya ya shiga a can. In ƙarya ya shiga neman kuɗi kuma, kuɗin bai zai yi albarka ba. Shi sa kuɗin wanda yake saya da sayarwa yake da albarka domin ba ƙarya.
Da zalunci. Akwai kuma wato rashin alkawarin da 'yan kasuwanci suke yawan yi.
Yawwa.
Rashin alkawari.
'Yan sana'a dai.
'Yan sana'a ko 'yan kasuwanci ne ma.
'Yan sana'a.
Akwai misalin a ce yau kana Kamaru kana sayar da kaya, idan za ka yi tafiya Najeriya, sai wato wani kwastoma ya ce don Allah ina da kuɗi na, ina so ɗan hijabi a Najeriya, sai ka lankaya mai kuɗi, kuɗin da bai kai farashin ma wannan hijabin ba, ka tafi ka kawo masa lama-lama. Ai muna gani ai.
A'a, wato
Duk wannan da yake kawo
A wannan akwai abu ɗaya.
wannan kasuwanci ne.
Shi nake magana, Rashin alkawari.
Wannan ba rashin alkawari ba ne.
Ba rashin alkawari.
Domin da ƙarya
Wannan ba za a wannan ba za a sa shi rashin alkawari ba, domin da ya tukuna bari in ba ta amsa.
Wannan ba za a kire shi A kasuwanci na fotin ɗauki kaman wannan zobe nan, in ce maka zoben nan jaka 30 ne, kai kuma kana so she ka bani jaka 30, amma ba zan sayar maka nawa ba, in na je in saya maka.
Ka da kanka ya
Ka bani jaka 30, in na je in je in saya jaka 10. Ai na ban faɗa maka jaka 10 zan sayi ba zoben ba. Na ce maka dai zoben jaka 30. Da in na ce maki zoben nan Jaka 10,
Jaka 10 ne. Amma ya kin ba da jaka 30.
In ce miki jaka 10 ake ni kam in kin na ce miki zoben jaka 30, ki ce mini yau zan baki jaka 25, in ce miki o'o, ba zan karɓi jaka 25 ba, domin ni ma zan saya a can jaka 23 a hanya da me wahala.
Alhali kai kuma jaka 10 ne kake saya.
Alhali jaka 10. Wannan kuɗin bai da albarka.
Gaskiya,
Ƙarya ya shiga.
Ya shiga.
ƙarya ne kenan.
Yawwa.
Amma in na ce
Amma kuma 'yan kasuwa suna yawan yin wannan.
A'a, 'yan kasuwa suna yi, amma ba haka suke yi ba. Su ce maka yau hakan nan jaka haka, jaka 20, ba za su faɗa maka dala nawa na saya ba. Wannan kuɗin yana da albarka. A can ne ake yin.
Wannan shine kasuwancin ai.
Shine kasuwanci.
Wannan shine kasuwancin, domin idan ka san yadda za ka yi kasuwanci, za ka ci riba.
Ai musu na sani ni ba a ɓangaren wannan, a ɓangaren ƙaryan ne ai.
Maganan da a'a, shi abun da nake so ki gane, Hadiza, ai a wannan lokacin namu na yanzu, wato sai dai a ce wannan ya fi wannan, kin gane ba? Amma da ƙaryan da zamban da damfaran da yaudaran dukka ta kowane ɓangare idan kika samu, ta sana'an, ta kasuwancin, ta aikin gwamnatin, ta koyarwa, ta likita, ta komai da komai, akwai su a ciki.
A mu da kan kasuwanci muke.
Akwai su a ciki. Wai misali, a'a, muna magana cewar wannan abubuwan duka akwai su, kin gane ba?
Akan kasuwanci muke, domin yawancin customer suna kuka da ku. Ai, ana kuka da ku sosai.
Amma akwai abun da wa'ansu da yawa kuma ba sa fahimta a kasuwanci, kamar yadda ya maki misali nan, akwai wasu da yawa yanzu in na saida maki agogon nan, na saida maki agogon nan, na ce maki na saida kika ga kamar yadda ya maki kwatance, agogon nan jaka 10 ne, sai ya kasance ni a Najeriya jaka 5 zan sayi wannan agogon, sai na ce maki jaka 10 ne, ina laifinsa? Sai ya kasance cewar ke yanzu sai wani ya zo ya saida maki, ko kuma kika ji farashinsa a wani waje jaka 5 ne, shikenan sai ki ce na damfare ki ko na yaudare ko na yi maki ƙarya saboda jaka 5 ne, ni kuma na saida maki jaka 10. Wannan abu da yawa mutane ba sa ganewa, domin in ya kasance cewar ni ɗan kasuwa ne, ai ɗan kasuwa, ai a wannan lokacin namu ne yanzu kusan a duk harkan da ake yi, ba yanda za a yi mutum ka ɗauki kaya ka kai ma misali tela ya ma ɗinki, in ba aminin ka ba ne, ba wannan ɗinka ba, ya ma kyauta, ai ba aikin banza.
Ba wai aikin banza ba, wani sa'in kuna ƙara kuɗin yana yawa ne.
A'a.
Eske a kasuwanci Eske a kasuwanci akwai ƙayyade riba?
Ana yawa, ana ƙara. A'a, akwai misali idan za ku a kasuwanci mana.
A kasuwanci akwai wani abu kuma. Ai marketing ma yana Yana ƙaruwa.
ƙaruwa.
Yanzu ka zo gujena za ka sayi abu, baka da niyyar saya abu biyu, Ni kuma sai in yabo kayana, in yabi kayana, in yi ta yabon kaya.
Haka ja Hankalin shi har ya
In ja hankali.
Sai ya saya
Sai ku sayi biyu. Mutum ya zo ya sayi guda biyu. Ai a sayan nan ba na ɗaure mutum ba ne ba, ai
Ba na ce dole ka saya ba.
Magana ne daɗi.
Kalmomi masu daɗi daɗi ne na yi masa, sai ya saya abu da yawa. Haka ne.
Kuma abun da nake so, Hadiza, mutane su gane wani abu ɗaya. Shi harkan kasuwanci, wato maganan aka ce maki riba ko rashin riba, duk ɗan kasuwa so yake ya samu riba. Kuma yau abun da in ma da kin ce mani wa'ansu suna sai da abu mara kyau akan mai kyau, wannan shine zan ce maki wannan zalunci ne.
Haka ne.
Abu mai kyau, abu mai kyau in ce maka wannan abu ne, abu mara kyau wannan abu ne mai kyau. Kamar misali wanda ake cewa, kamar misali yan kasuwa masu tauye mudu misali, kamar misali yan kasuwan ɓangaren abinci misali, masu harkan ko kuma kar ma mu taɓo su, kamar misali yanzu shadda, za ki zo ki sayi shadda yadi 10 misali, yadi 10 nan, a cikin yadi ko shadda mai zuwa yadi 30, akwai wanda take zuwa yadi 30, sai ki ce mani kina son yadi mita 7, mita 7. Yanayin auna mita daban, yanayin auna yadi Daban.
daban.
Kin gane ba?
Mita ma 100 ne.
Mita ya fi Yadi yawa. Kin gane ba?
Mita 100.
Ni kuma sai in auna maka, ke mun shirya da ke akan mita.
To.
Ke mun shirya da ke akan mita, kin gane ba? Akan 100 zai zo, zai zama lamba 100, kin gane ba? Sai ni kuma sai na auna maki akan 80, na auna maki akan yadi, kin gane ba? Nawa ya rage?
10.
Lamba 10, kin gani ba? Za ki ga haka ya rage.
Ka rage.
Kin gane ba? To kin ga idan na ɗauki wannan na baki, in na ɗauki wannan na baki, ke in kin kai mata za ki ce mai mita 7 ne.
Lamba 10 sau 9.
Mita 7 zai yi maki, ya yi maki komai da komai, amma me akan ke baki sani ba, ko kin sani ko baki sani ba, wannan na zalunce ki, domin ba haka na saida maki ba, ba haka muka yi ba, kin gane ba?
Wasu kuma suna ganewa ai.
Ki bar ma, ko kin gane ko baki gane ba dai zalunci ne.
Zalunci ne.
Ko ka gane ko baka gane ba, wannan zalunci ne.
Wannan Tabbas.
Kin gane ba? To akwai, wato akwai abubuwa da yawa, sai dai kai ne za ka ɗauki mataki yanda za ka gyara abincinka, domin ta kowace harka akwai halal ɗinta, akwai haram ɗinta. Kai ne za ka ɗauki mataki ta yaya haram ba zai shiga harkanka ba. Amma babu harka a duniyan nan, kai bari in gaya maki, ko harkan malunta, malaman addini, haram tana shiga cikin harkansu, ballantana ɗan sana'a ko ɗan kasuwa malamin addini. Kin gani ba? Akwai malaman islamiyya, su kansu haram tana shiga a cikinsu, domin akwai hanyoyi da yawa da za su shigar da haram a ciki. Kin gani ba? To in aka ce maki harka a rayuwar nan, a duniyan nan gaba ɗaya, ta komai abin da ake samun kuɗi a wannan lokacin namu na yanzu, za ki gani akwai ta hanyar haram yadda zai shiga ciki, akwai kuma yadda kai da kanka za ka tsaftace harkanka ka ci halal a cikinta. Babu in dai dama ainihin ta dama ba haram ba ne, haram ne. Sai dai in ainihin harkan akwai ainihin ta, gundun ɗinta dama, tsuranta dama ita harkan haramun ce, ko ba haka ba? To wannan ba ta yadda za ka yi ka tsaftace ta kuma ta zama halal. Amma ainihin harkan ka idan halal ce, to za ka san yadda za ka yi kada haram ta shiga cikinta.
Wannan da wuya kam.
Akwai kuma masu yi.
Akwai masu yi kam, akwai masu yi, amma yawanci Zalunci sun fi yawa, musamman hakan kasuwanci, domin muna ganin a ko da yaushe, misalin masu tafiye-tafiye kamar kunnan kamar da na yi magana ɗazu, rashin alkawari.
Suna nan. Ba yi da wuya. Ke dai shine matsalar ki.
Eh, mutane suna korafi da yawa a kai rashin alkawari. Idan ka duba lokacin sallah, idan ya zo bukukuwan sallah, da yawa suna kuna tafiya domin kawo kaya, ba kaya har a bayan sallah, har a zo sai ku ce wai kaya ya makale a hanya, bayan cewa kaya ya muku aiki ya muku yawa, ba kuma aika wannan sautin ba.
Amma akwai abin da nake so ki gane.
Bari in zo kanka ya barista.
Hadiza.
Bayan ba kuma aika sautin ba, kasancewa bukukuwan sallah kuna son kuɗi, kuna son kuɗi, haka ba masu ɗinki suke rashin alkawari ai a lokacin sallah. Ina jin ka.
Ai, a wannan ɓangaren da kuka taba ba wanda yake saya da sayarwa ba ne.
Shi na ce masu tafiye-tafiye nan ba siyo kaya a wata ƙasa su dawo.
Ka fiti ka tafi wani ƙasa ko Najeriya ka je ka sayi kaya, A dawowa ka samu ko frontier ya rufe ko kuwa ka samu matsala a hanya.
Ana samun wannan, amma wani sa'in idan za ku yi ƙarya sai ku ɗauki wannan
In ka samu matsala, duwani akwai su, duwani na Najeriya, akwai duwani na Kamaru. Wannan in sun zo sun kama kayanka, wannan suna so su cire incin ƙasa. To, ai za su cire incin ƙasa sai su ƙi baka kayanka kuma su ci duka kayan. Dole ka isa. To, ba za ka zo kuma ka ce ma wayanda za su saya an kama mini kaya ba. Duk abin da za ka fara ce musu dai kayanka na hanya ne. Domin in ka ce musu yau an kama kayanka, dole ne za su yi fishi. Gobe ba za su zo sayan kaya a wajenka ba. Amma in ka ce musu yau kayanka na hanya, Suna isowa.
suna isowa. Bayan kai kanka ka san sun maƙale ne.
Sun maƙale. A nan kai kuma za ka nemi Wani solution.
wani solution.
Yadda za ka yi ka kwantar ma customer in hankali.
Ka samo masu kaya.
Ka samo musu kaya. Za ka je ka nemi wani ɓangare ka samu kaya domin ka zo ka farantar da zuciyan su kiliyanka domin ba gobe kuma su zo
su dawo wajenka. To ya barista, muna jin ka.
Abun da nake so, Hadiza, ke har yanzu kin kasa ganewa, amma wataƙila masu kallo da sauraro su kan za su fahimta, domin saboda su muke yi.
za
Hadiza, kina cewa alkawari ko kuma ka ce ka tafi ko baka tafi ba ko kaza kaza. Ina so ku san cewa yau, kamar yadda nake muku magana ɗazu, kasuwanci yanzu ya zama na zamani. Sai ka yi zaman ka a shagon ka shekara da shekaru ba ka yi tafiya ba, ka hau mota ka tafi ba. In kana so duk ƙarshen sati ko duk ƙarshen wata sabon kaya ne a shagon ka. Yau kasuwanci ya zama na zamani, ba sai ka hau mota ka tafi ba. A da iyayenmu da kakanninmu kuɗi suke ɗauka a bahu suna tafiya da shi.
Dogon tafiya.
Sanadiyan da aka fara samun 'yan fashi kenan a hanya, domin mutane suna tashi da kuɗi suna tafiya da shi. Yau ba a tafiya da kuɗi. Yau kaya in kana so, yau in kana so, yau yau ka gama magana komai da komai, ka tura kuɗi a take, a cikin awa 2, awa 3 an ɗaura kaya. In kana so kayanka ya zo ta sama, in kana so kayanka ya zo ta ƙasa. Ka gani, kin gani ba? Yau kasuwanci yau ba wai sai in ka tashi ma ka tafi ba. Kuma kamar yadda kike magana cewar akwai abubuwa da yawa yadda mutane ba su gane ba. Akwai wani lokaci akwai wata irin shadda Sheraton wanda da idan muka je, shadda tana da arha a Kano. In ka je, lokacin da muka je muka saye ta, mun same ta da arha. Da muka dawo, da muka ƙara komawa, shaddan na muka same ta kusa an ƙara kuɗi masu yawa a kai. An ƙara kuɗi masu yawa a kai, kuma mutane a nan kuma sun saba da arhanta. Akwai mutanen da 'yan kasuwan da su suna da tsohon kawowa a tsohon farashi, kin gani ba? To ba yanda za a yi, ni yanzu na je na same ta a farashi, domin kaya na ƙara farashi tun daga China, a kayan da yake zuwa daga China, wai misali, in ya ƙara farashi daga can, kai ma wanda zaka so a wajen su za su ƙara farashi, kai ma in ka so dole ne ka ƙara farashi. Ba yanda za a yi ka saida a farashin da da ka kawo ka saida. Kuma maƙwabcinka in yana da tsohon kaya, ba yanda za a yi kai ka saida a farashinsa, domin menene? Kai sabon zuwa ne, kuma farashi a can ya ƙaru, ba kamar yanda shi da ya saya ba ne. To da yawa hakan nan mutane ba sa gane, wai su ce ka ƙara farashi kana so ka ci riba da yawa. Kuma kamar yadda kike faɗa ɗazu, mutum ya ba da kuɗi a ce kaza, a ce kaza. Akwai abubuwa da yawa yadda mutane ba sa ganewa. Domin yau duk ɗan kasuwan da ka zo ka same shi a shagon shi, ka ce ina son abu kaza, ina son abu kaza, kuma a shagon shi nan babu, ai zai ce maka babu, babu abun nan. Zai ce maka babu. In kuma har ya ce maka akwai, ya san akwai inda zai samu maka abun a makwabta, a 'yan kasuwa. Amma majority za iya ɗan kasuwa ya ce maka babu abun nan, amma idan kana so za a kawo maka, ka ba da adibas. Mutane nawa ne za su zo su ce suna son abu, a kawo masu, hey ka kawo kuma su ki zuwa, ko kuma su ce sun fasa.
Suna da yawa wannan.
Ko kuma su ce sun fasa, su barka da kayan, maimakon inda an bar maka wannan kuɗin ka sayi wani abu daban wanda za ka saida ka samu riba. Kai abun nan da aka saka ka kawo baya cikin ajandanka, sai ka kawo kuma sai su barka da kayan. To sai aka ce ka kawo adibas, in ka kawo adibas, sai a ce ma to insha Allah ka yi haƙuri, za a kawo ma kayanka. Kai kuma sai kai ta damun ka ga kuma kayan ya daɗe bai zo ba.
An daɗe ba a kawo ma kaya ba. Akwai ƙalubale da yawa ta fannin kasuwanci.
Za mu Masu kallo da sauraron mu, da fatan kuna sauraron shirin Zauren Matasa, da batun namu a yau shine wato matasa da kasuwanci. Kamar yadda kuka gani, ya Barista da Malam Umar Jidda suka kawo nasu bayanan, kasancewa su kansu sun kasance 'yan kasuwa masu sai da sayarwa, yadda suke kawo muku bayani da kuma jawo hankalin matasa akan su ma su shiga kasuwanci domin kar da su zauna wato suna kashe wando. Wannan kasuwanci su ma yana iya rufa muku asiri. Masu kallo kuma za ku iya tofa albarkacin bakin ku domin wato kawo naku ƙarin bayanai. Ga lamba Injiniya Sha'ban Amayokam, yau tare muke da shi. Ga lamba ya sa ƙasan akwatin TV wanda za ku aiko mana da sautuka. Amma idan akwai wasu sautuka, Sha'ban, muna buƙatar sauraron su.
Assalamu alaikum Hausa, tashar Hausa Bakwai. Sunana Shetima daga Damaturun jihar Yobe, Najeriya. A gaskiya muna jin daɗin shirin nan na matasa da kasuwanci. Domin wannan yana kira ga, ko kuma in ce yana farkar da matasa su tashi su yi kasuwanci, su yaki talauci. Wannan shirin naku muna jin daɗin sa, Allah ya saka muku da alheri. Ku ci gaba da ire-iren wayannan shirye-shirye, especially na matasa. Thank you.
Madalla Malam Shetima, mun gode sosai, gaisuwa a gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Hausa Bakwai.
Wa alaikum.
Mai magana Abdullahi Abba Shuni, jihar Yobe, tarayyar Najeriya. Hadiza, ina gaishe ki, kwana biyu shiru ba mu ji ɗuriyar ki ba, ke ma ba ki lalume mu ba. Amma dai na kusa da ke ya gaya min halin da ake ciki. Tun da lafiya, to masha Allah. Barista, ina gaishe ka. To abin da zan iya cewa matasa da kasuwanci, gaskiya wannan karni ne da muke ciki da ya kamata kowane matashi ya tashi ya tsaya a harkan kasuwanci. Saboda gaskiya in ka ce wai dole sai ta gwamnati za ka ci abinci, to gaskiya kana da cikin ruwa har wuya. Dalili kuwa shine gwamnati abubuwa ya yi yawa, matasa kuma sun yi dobuli. A ce za a ba wa kowa aiki ba zai yiwu ba. Karatu, ka yi karatu, in ka yi karatu, wannan karatun shi zai baka exposure da za ka iya yin kasuwancin ka cikin sauƙi ba tare da wani damuwa ba. Kasuwanci abu ne mai muhimmanci. Mutane da yawa sun fara kasuwanci daga ƙananan abubuwa, small business suka fara, yau sun haɓaka sun girma. Yau ko su Dangote a Najeriya da su BUA, inda za su gaya ma da nawa suka fara kasuwancinsu, wallahi za ka kama baki. Kai a lokacin ka yanzu haka ba ka yi wannan kasuwancin da wannan kuɗin ba za ka yi ba. Kana da kare na ya wuce kuɗin da za ka zanna ka ci abu a take ba ne ka tashi. Amma a haka suka fara, yau Allah ya kai su matsayin da ba su yi tunanin za su je ba. Duk ana haka, ni shaida ne, na ga matasa da yawa wanda yanzu sun fara kasuwanci tun muna musu kallon arena arena, yau an waye gari sun yi nisan da ba sa jin kira. Saboda haka gaskiya matasa shawara ne a tashi a nemi sana'a, duk ƙanƙantar ta Allah zai sa mata albarka insha Allah, ka tsarkake zuciyarka. Saboda haka kar mu yarda mu dogara da gwamnati, gwamnatin ma koyaushe na magana akan a tashi a nemi sana'a. Wannan shine shawara ta a taƙaice. Mai magana Abdullahi Abba Shuni, jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
Mun gode sosai, ina gaishe ka, ina ƙara gaishe ka, ina nan lafiya ƙalau kamar da kace ya Barista ya yi maka bayani. Madalla, mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina kwanan ku? Kun tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Lafiya lafiya. Ya harkoki, ya aiki, kuna fama? To Allah ya taimaka.
Amin.
Abdullahi Dado, ina kwanan ku dai? Kuna lafiya?
Shaban na.
Ni ne Sani Usman a nan N'Djamena, Chadi. Sosai. Suna lafiya kalau. Ya aiki? Ana ta fama. To Allah ya taimaka. Masha Allah. Aikin ku yana tafiya, Allah ya ƙara muku himma.
Amin.
Sai an jima. Ku gaishe da jama'a duka.
Madalla Malam Sani daga can Caji, mun gode, mun gaishe ka.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai, barkanku da safiya, da fatan mun waye gari lafiya ya kai kasance. To alhamdulillah.
Muna bin wannan program na kabin nan matasa da kasuwanci. Gaskiya program yana da kyau. To problem dai da muke da shi da matasanmu na zamani yanzu, yawanci ba son ayyuka, ba son yin sana'o'i saboda girman kai da nuna isa da mallaka, kuma shi ne ke kashe mu. Balantana mu Hausawa. Sai mu ce 'yan cirani sun shiga birni, muna ganin suna, muna yi musu dariya, suna sayar da shayi a flask da ɗan cafeteria da sauransu. Sai muna musu dariya, gobe kuma ga su ne 'yan sayan fili, 'yan sayan moto, suna bayar haya. Amma an bar mu da wanka da kwalliya da ƙarya kawai. To gaskiyar maganan dai matasan mu dai a cire girman kai, a zage a nemi abin da zai amfane mu. Domin ka lura duk a cikin wasu wurare da kake ce anguwa Hausa, ba za ka zo ka samu ɗan Hausa fir ɗan anguwan ba ya buɗe cafeteria, zai wuya, sai dai ka ga baƙo. Amma mu an bar mu da wanka kawai da yawan surutu. Duk masu kuɗi anguwa duk mun san su da duk masu kuɗin duniya, aikin mu kenan. To abin da yake kashe mu kenan. Ta ɓangaren kasuwanci kuma, yawanci kasuwanci kam Allah ya riga albarkaci kasuwanci, kuma yana da kyau mutum da ya kasuwanci. Akwai wani littafi da ake kiran shi Ta'alimul Muta'allim. In mutum na so ya kasuwanci kan bai son riya da zamba, ya je ya karanci wannan littafi, zai san yadda zai gudanar da rayuwar shi har da jama'a gabaki ɗaya. Salamu alaikum, Allah ya taimake mu, Allah ya bar zumunci.
Amin, madalla, mun gode, sai dai baka faɗa mana sunanka ba da kuma inda ka kira.
Mai jama'a ne daga Bamenda. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, mun gode sosai ma mai jama'a daga garin Bamenda nan ƙasar Kamaru kenan. Wa alaikum salam. Shaban, ba mu ji komai ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai, ina gaishe ku baki ɗayan ku, kowa ina gaisuwa.
Muna amsawa.
Dama ni ba wani abu nake so in ce ba, shine tambaya ce nake da ita akan cewa yanzu idan na kunna Hausa Bakwai ba na ganin ana yin shirin Duniyar Mu a Yau. An daina yin shi ne ko kuma lokaci aka canza mashi? Domin wannan shiri yana ƙayatar da mu. Ina gaisuwa ga duka masu shirin Duniyar Mu a Yau, su Maimunatu Sa'adu, Hadizatu Isa da Maimunatu Yusuf, duka ina gaishe su duka. Saboda kwana biyu na kunna ba na gani, shi yasa na ce bari in tambaya in ji lafiya. Na gode, naku Abubakar Ladan Fage daga nan Kano a tarayyar Najeriya.
Madalla, mun gode sosai Malam Abubakar Ladan Fage, wannan yana nuna kana sauraron mu kenan. To an fara shirin Duniyar Mu a Yau tun ranar Litinin na wannan mako, amma sabon salo ne. Kamar yadda ka lissafa sunayen masu Duniyar Mu a Yau, to duk an canza. Mai gabatarwa shine wato babban darakta da kanshi Abdullahi Sadu, tare da Zakari Sadu da kuma Muhammad Awal Garban da yake kasirin gida, sai kuma Fatima Hassan da take kawo shirin jaridu, da ni kuma Hadizatu Isa. Mu kenan da muke gudanar da shirin Duniyar Mu a Yau da safiya, amma ba a canza lokacin Duniyar Mu a Yau ba. Idan Allah ya kai mu ranar Litinin, za ka kasance tare da mu insha Allah Da ƙarfe 10 safiya.
ƙarfe 10.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Shehu daga Katsina a Najeriya. Abin da ke faruwa ɓangaren kasuwanci, tabbas 'yan kasuwa suna ƙoƙari, abu ne mai kyau su je wata ƙasa su ɗauko kaya su kawo wata ƙasa, wannan abu ne mai kyau kuma halal ne. To amma wani lokaci abin da ake yi a kasuwanci shine sukan kawo kaya wani lokaci sai su ɓoye, sai a ce to kai wani da wani ka fidda kayan ka saida. In ya fidda kaya ya saida, wani lokaci sai a ɓoye, sai bayan kwana ɗaya biyu sai a ce to wani fiddo da kayanka, sai a ƙara mashi kuɗi. Wani lokaci sai kiga kuma an tara kaya an ɓoye a store, mutane su dinga zuwa nema sai a ce babu, sai wani lokaci bayan lokaci sai su ɗan riƙa fito da su kaɗan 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 suna fiddowa. To ya kamata 'yan kasuwa gaskiya su gyara wannan, tare da fatan za a tashi lafiya.
Madalla, mun gode sosai da ƙarin bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Talabishin na Hausa Bakwai. To Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi da irin maudu'ai da kuke kawo mana masu fa'ida, masu alfanu ga rayuwar al'umma, wanda kuma suke faɗakar da mu. To kuma Allah Ubangiji ya ɗaukaka gidan wannan talabishin da ma'aikatansu da gidan talabishin da kowa da kowa. Allah Ubangiji ya sanya albarka. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sunana Hayatu Muhammad, Kano, jihar Najeriya.
Madalla Malam Hayatu, muna amsa gaisuwarka. Shaban, sun ƙare ne sautukan? To madalla, mun gode sosai da sautukan masu kallo da sauraronmu. Akwai mai jama'an da ya kira daga wato garin Bamenda, inda yake cewa yawancin matasa a nan ƙasar Kamaru, unguwannin Hausawa, da ƙyar za ka samu matashi ya buɗe shagon siyar da abinci, kamar yadda yake cewa kafe ko na shayin safiya, sai dai baƙi ne da suke zuwa suke wannan kasuwanci. Yaran Hausawa kan matasa sai dai a bar su da ado da yawo a unguwanni. Zan fara daga Malam Umar, me za ka yi cewa a kai batun shawo hankalin matasa kamar da mai jama'a ya yi magana?
Eh, kamar da mai jama'a ya faɗa wannan ne ma na gani haka ne tabbas. Yanzu wani matashi a anguwa Hausawa za ka je ka same shi, shi bai da sana'a, shi zama banza. Ka ce masa gashi a zama banza hakan nan, gara gashi na da moto. Ka foti ka zo ka ɗauki moto in ka je ka yi aiki, ka ɗan samu ɗan kuɗin da za ka ɓatar, da za ka sayi kayanka, zai zage ka ma.
Zai ce wannan ba ajin shi
ba ne. Aikin shi ba ne. Wane irin aiki ne za ka faɗa masa? Amma ya iya ya zauna a anguwa haka, in midi ya yi ya shiga cikin gida, a ɗan bashi abin da zai ci, ya ci, ya fita, kuma yana zaune haka kawai. To wannan ni kam ina kiran su matasa anguwan su nemi aiki da za su yi, domin nan gaba mu ne Kamaru, mu ne ƙasa, mu ne Duniya.
Haka ne kam. Manyan gobe.
Manyan gobe.
Allah ya sa. To ya barista, me za ka iya cewa da magana mai jama'a ce matasan cikin al'ummarmu suna da yawan girman kai da nuna isa, ya kamata wato a ɗan ba su shawarwari yadda za su yi su gina rayuwarsu?
Wato wannan al'ada ce ta Hausa Fulani a ƙasashenmu duka. Majority za ki ga 'yan gari, 'yan anguwa ko haifaffun 'yan gari suna da wani irin girman kan da suna ganin iyayensu, 'yan uwansu, familinsu ba sa yin irin wa'annan abubuwan. Irin wa'annan ƙananan sana'o'in sun raina su. Kuma su za su je su yi fafutuka su nemo kuɗi, su zo kuma su ci a gurin, ko kuma su zo su sha ko su yi abu a wannan gurin, kuma su kawo maka kai kuɗin. Duk inda kika ga majority an ci gaba, za ki ga baƙi ne. Ki ɗauki misali a ɓangarori daban-daban, kamar misali a Kusuri. A Kusuri mutanen da suke 'yan kasuwa kashi 95 a cikin 100 a kasuwanninmu mutane ne baƙi. Ainihin 'yan garin su sun ce su 'yan gari ne, su 'yan boko ne. Yau an wayi gari yau su sun zama bayi. An wayi gari yau ba su da komai. Baƙin nan yau an wayi gari sun ƙwace gari. A duk duniya haka ne. Majority 'yan asalin anguwa ko 'yan asalin gari ba sa taɓuka komai, ba sa yin komai. Yau idan ɗaya daga cikinsu ya fara taɓuka abu, farko za su nemi taya za su yi su karya shi. Za su nemi taya za su yi su ga bayan abun da yake da. Da an ga ya ɗan soma wannan, a ce wane ya ɗan fara samun abu kaza ya fara raini, ya ɗan fara abu kaza ya fara raini, wani ya gwammace ma ya fita daga anguwan da aka haife shi ko daga garin su ya je wani garin. In ya je wani garin zai fi samun daraja da ɗaukaka da mutunci, kuma zai fi bunƙasa. To majority wannan abubuwa ne wato Gaskiya kamar yadda zan ce, kira ne za mu yi da iyaye, domin yawanci tarbiyya ne. Iyaye in ba su ɗora 'ya'yansu akan foundation mai kyau ba, to gaskiya a haka za su ci gaba, kuma a haka za su ba abin da za su tsinana ma kansu. Duk inda kika gani matasa sun ci gaba a anguwa, za ki ga in kika yi bincike za ki ga bako ne. Za ki ga bako ne. Yau ki ɗauka duk inda kika ga shaguna a unguwanninmu nan, za ki ga yawancinsu ba 'yan anguwan ba ne. Za ki ga wani daga wata anguwa ne, in ma ɗan gari ne, daga wata anguwa daban zai taso ya zo ya buɗe shago a wannan anguwar, domin ba wanda ya sani, ba wanda ya san shi a wannan anguwar, kuma a nan a haka zai haɓaka kuma ya ci gaba. Amma in naku ne ya yi, to kun fara tsine mashi, kun fara zagin sa, kun fara gani ta ya za ku ga ya karye ya zama kaman ku. To kin ga wannan hassada da baƙin ciki da ganin ƙyashi shine yake mai da mutane baya.
Wayansu ma suna fasa shago.
Wasu ma kuma a zo a fasa maka abu, a sace ko a yi abubuwa. To shine yake mai da mutane baya, hassada da baƙin ciki da ganin ƙyashi.
Haka ne. To ɗazu wani ma wanda ya kira mu ya yi magana akan kasuwanci, inda yake cewa yadda wato masu kasuwancin suke ɓoye stock kaya, sai idan babu wata rana sai fito da shi ya ce a sayar. Malam Umar, me za ka iya cewa a kai?
Eh, a wannan akwai abin da na isan faɗa a magana in. Ka sayi abu, ka ajiye, ka ce yo she abin she kuɗi farashi ya ƙaru tukun za ka fitar ka sayar.
Tukun za ka fitar.
Wannan ko a musulunci ma in parti akwai wani ɓangare. To a sayarwa in ka zo sa'ilin da za ka sayar, ka ajiye kuɗinka ne, kaman kuɗi ajiyayye ne ka ajiye. Sa'ilin da kuɗi ya ƙaru ka zo ka sayar. To wannan abu a inda ka ajiye nan abu biyu ne. Idan ka samu kuɗi ya ƙaru, idan kuma kuɗi ya ragu, wannan kai kana wasa ne kai ma da kuɗinka a nan. Idan kana jira kuɗi ya ƙaru ne sai kuɗi ya ragu kuma dole ka sayar, kai za ka yi asara.
Kai za ka yi asara.
Idan kuɗi ya ƙaru kuma kai ne ka samu ɗan guntun ribanka.
Riba. Ɗan guntu da yawa dai. Ban yadda ba.
Kai guntun riba.
Ban yadda guntun riba ba. Ya barista, muna sauraron ka.
Wato a wannan kan ba gaskiya ba maganan guntun riba, domin in guntun riba ne tun lokacin da zaka kawo a farashinsa a lokacin sai ka saida.
A gaskiya kam.
Majority in kika duba masu yin irin wannan harkan kasuwancin, majority mafi yawa, ba mu ce ko ina akwai, amma mafi yawa masu harkan kayan abinci, masu kasuwancin kayan abinci majority su ne suke wannan abun. Domin akwai gurare da yawa, yau akwai kasuwan abinci, kasuwan hatsi Dawanau a jihar Kano, wanda duk Afirka kusan babu irin wannan kasuwar. Za ga babu abun da babu. Akwai wanda za su je su sayi kaya su kawo misali a kasuwanni, kamar musamman kayan abinci, domin yau a al'umman duniya babu abun da aka fi buƙata kamar kayan abinci, kamar abinci.
Haka ne. Kayan masarufi.
Yau kayan masarufi, yau wani in ya ɗinka riga guda biyar misali, akwai kayan da zaka ɗinka guda biyar sai kai shekara kana sakawa, baka da matsala.
Haka ne.
Haka ne.
Amma abinci fa, a kaɗan a kaɗan a talaka baka ci abinci ba a rana ka ci sau biyu, ka ci sau biyu. To dole abu ne wanda ake buƙata ko da lokaci. Kuma musamman majority ana fuskantar wasu irin matsaloli, irin su ambaliyar ruwa, irin su yaƙe-yaƙe, irin su harkan ta'addanci wanda suke hana noma. To dole ne ki ga wato masu ƙarfi, attajirai, ai akwai attajiran da suke wata harka daban, yanzu kuma da yawa sun koma harkan kayan abinci. Domin menene? Harkan kayan abinci na kawo kuɗi. Domin menene? In ana saka zalunci a ciki, domin za a ga attajirai, za a ga sun je sun so kaya an ɓoye shi. Domin menene? Saboda su suna da labari, sun san akwai kaya a ƙasa kuma ana sai da shi dara. Idan sun san kaya a ƙasa ya ƙare, to su idan suka fito da nasu, ai farashin da suka saka dole kuma a saya, dole a saya.
Dole za a saya.
Saboda kuma ba yanda za a ce kayan su yayi kwantai, saboda me? Dole ne za a buƙaci wannan kayan, kuma a wannan garin su kaɗai ne masu wannan kayan, kuma duk farashin da suka saka dole sai. To kanga wannan ba su ji kan talakawa ba kenan, wannan ba su tausaya ma Al'umma masu ƙaramin ƙarfi ba. To wannan zalunci ne, wannan kuma Allah zai tambaye su, kuma sun ci haramun, domin wannan zalunci ne, sun arzuta kansu kuma sun takur, sun wahalar, sun cutar da wansu, sun cutar da talakawa. To kin ga majority gaskiya masu harkan kayan abinci ne yake wannan. Amma akwai wanda suke, kin san kayan abinci akwai su chemical da yawa, su produce, akwai abubuwa da yawa wanda ake zuba ma kayan abinci baya lalacewa, baya lalacewa. Su shinkafa, su wake, su gyada, su duk abu, masara, gero, dawa, duk abubuwan da yake sani nan za ga akwai abubuwan su gyada, akwai abubuwan da ake saka musu ba sa ɓaci, sai su yi wata 4, 5, 6, wani shekara ma ba abin da zai baya ɓaci, kin gani ba? To amma akwai ɓangaren kasuwancin da kai kanka in ka san ka aje abun da kake saida nan, kai kanka ka san zai ɓaci ko kuma farashin zai kare, ba yanda za ka yi ka saida, ka aje shi wai wani lokaci ka saida. Amma majority gaskiya dan uwa dan ina ga dan Katsina ko yayi magana mai kyau, saboda yawanci ana wannan abubuwan a jihohinmu, musamman arewacin Najeriya, kuma yawanci kashi 75% a cikin 100 masu kayan abinci ne.
Haka ne kam ya barista. Ɗazu mun yi magana akan kasuwanci amma ba mu ambaci ƙalubale ba, kasancewa na ce daga baya za mu wato kawo kai ƙalubale akan kasuwanci, musamman ma kai Malam Umar kake da shago, me za ka iya ce mana wasu illoli kake fuskanta game da kasuwancinka?
Illoli da
Matsaloli.
Matsaloli kam a duk wane sana'an da za ka yi za ka samu matsala. Matsalan da nake da shi dai, a wani ina sayan kaya in kawo a kayan in tuna wannan ne a zamanin da ake so. In zo in samu ke kayan in a can inda na kai ba son irinsa, ba son kalansa. To a na biyu kuma shi ma ya yi magana akan matsalan yanzu mutum ya zo ya bani command nasa, ya ce mini yau ina son abu kaza, in je in saya in kawo in zo in ajiye, ba zai ƙara zuwa ba. Ni dai na ɓatar da kuɗi na, kuɗin kuma ya zamana yana zaune kawai. Akan dai na in kuɗin na nan zan je in sayi kaya in zo ina ta abin nan juyawa.
Juyawa.
To amma kuɗin ya zamana yana zaune banza haka.
Yawwa. A barista, me za ka ce mana akan matsalolin da kuke fuskanta?
Matsaloli suna nan da yawa. Domin na farko matsaloli ta ɓangaren tafi da kasuwanci, akwai ɓangaren gwamnati, tsadan su empo, tsadan shaguna, wannan ma babban matsala ce. Duka yana daga cikin wannan ɗin kasuwanci. Akwai matsaloli ɓangaren kwastomomi. Yau za ki ga wani, za ki ga kai an turo maka kaya, misali an turo man kaya. Wani yau idan kasuwancinka, in kana harkan kasuwanci, za ka ga idan ka sayi kaya da rabin kuɗi ko kuma wani baka ma ba da kuɗi ba, za a turo maka kaya. Za a turo maka kaya saboda bai ka saida ka mai da kuɗi. To ka saida ka mai da kuɗi, shi wancan wanda ya turo maka kaya shi na ga kaman ka saida kaya, ka saka kuɗi a wani business daban, ka saka kuɗi a wani waje, kai kuma baka saida kaya ba, ko kuma ka saida kaya yan bashi. Yau bashi yana karya 'yan kasuwa da yawa. Harkan bashi akwai wa'anda ba za ka iya hana su ba, su kuma da zaran ka ba su shikenan, su sun samu biyan bukatan su, su ba ruwansu, ko ma yaya ne yaya ne ma ba ruwansu da kai, kuma in ka karye ma su ba ruwansu. To kin ga maganan ɓangaren bashi babban ƙalubale ne ga 'yan kasuwa, domin akwai wa'anda in ka hana su, wasu ba za ka hana su ba. To yana da kyau a ce mutane su yi la'akari da wani abu cewar kai ma abun nan kawo maka akai, ko kuma wato kuɗi ka ɗauka kaso, ko kuma kai ma kawo maka akai za ka saida ne ka mai da kuɗi. To he kaga mutane sun haɗu kuma sun riƙe maka kuɗi. In ga wannan ma gaskiya ba ƙaramin ƙalubale ba ne.
Durƙusar da
Yawwa, ehem. To bayan haka akwai matsala ta uku ta harkan ƙalubalen kasuwa, wato yanayin zuwan kaya da komawan kaya da farashin kaya. Shi ma yana kawo matsala tsakaninka da kwastomomi, kamar yadda na faɗa ɗazu. Yau in ka je ka sayi kaya, bayan sati 2, 3 in ka koma za ka samu farashi ya canza. Za ka samu farashi ya canza. Yawanci farashi sama yake, ba a cika a shekara sai ki ga Kaya yi monte, farashi ya hau sama sau huɗu, sau biyar, da wuya kiga farashi ya yi ƙasa, ya ragu akan yadda kika saya baya.
Ya gangara.
To yana da wahala, ya gangara, hawa sama yake yi. To nan ma mutane da yawa ba sa fahimta, ya su ga kaman kana cin dogon riba ne.
Haka ne.
Kin gani ba? Na gaba, ƙalubale a kasuwa, majority zaki samu idan aka zo rashin kasuwa al'umma yanzu kamar mutane masu sai da tufafi, su ya duka shaddoji, kayan sutura hakan nan, za ki ga majority kasuwancinsu yana tashi daidai lokacin azumi. In aka ce maki Rajab, Shaban, Ramadan ya zo, a kasuwan duka wata 3 ne a shekara.
Wata 3 ne, haka ne.
Kasuwan duka wata 3 ne a shekara, domin layya, sallar layya ma ba a saka ta a lissafi.
Layya kam raguna.
Eh, kasuwan wata 3 ne a shekara. Kin gani ba? To a wata 3 a shekara nan, duk wani ƙaramin ɗan kasuwa a wannan lokacin ba zai yi barazana. A wannan lokacin zai yi barazana saboda mai a wannan lokacin kasuwa, a wannan lokacin zai samu kuɗi, kuma a wannan lokacin zai ci kasuwa a wata 3 nan.
Bai zai yi wasa ba.
Kin gani ba? To bayan wannan lokacin abun duka maleji ne, ɗaya biyu ne, wani sai ya sati bai sai da ko abu ɗaya ba. Kin gani?
Kuma zai biya ɗaki,
Kuma kullum yana ci, kuma yau wata ya zama sati, sati ya zama kwana ɗaya.
zai biya ɗaki, zai biya
Ga empo, ga empo, ga patri, ga yan me zan ce maki,
Eh.
meri,
meri, waye waye, ba abun da babu.
abu da yawa.
Kuma kayan nan idan ka zo, idan ka ɗauko daga can, za ka biya duwani, ga transport, ga waye, ga waye, ga waye.
Kuma kaya yana daɗewa ne yana
In ka zo ka buga,
Haurawa.
perdre valeur.
Aha, eh, yana.
yana rage baler, yana rage farashi.
Domin a chaque fois kaya in ka zo yanzu yau, ka zo kasuwa, ka zo sayayya, za ka samu kaya wani kala ne.
Sabo, wani sabon zuwa.
To in ka zo bayan sati, wanda ka samu nan kam ya yi demode, wani kala ne zai zo.
To
To idan ba ka canjawa, za ka yi perdre su customer.
wannan gaskiya daga cikin manyan ƙalubale ne. Babban ƙalubale kam gaskiya ba kaman bashi.
Bashi kam shine
Ba kaman bashi.
Bashi shine kasuwanci ai.
bashi shine zai a bashi shine zai mayar da kai anguwa.
Babban ƙalubale ba kaman bashi gaskiya, domin akwai wani abu ɗaya mutane da yawa ba sa la'akari da wani abu ɗaya gaskiya, da yawa ba sa la'akari da wani abu ɗaya.
Idan kana ba da bashi.
Yau majority kasuwa sirri ne, shi kasuwanci sirri ne. Yau wani wallahi za ka ga yana juya babban shago, amma babu dalan shi a ciki, babu dalan su a ciki, na mutane ne.
Haka ne.
Wani kawai za a ce nemi shago ka buɗe, zan baka kaya, wani ya ce zan baka kaya, wani kayan mutane ne. Mutane ne za su turo maka kaya, kai ma ka ɗan samu abin da ka samu ka saida. To yau ɗin nan idan mutane mutum biyu uku suka zo suka ɗauki bashi, wallahi wani ba zai biya ka ba sai dai a kiyama. Wani ba zai biya ba, kuma in bai biya ka ba, ba ka shiga ciki.
To in bai biya ka ba kuma
Kai ɗan abun da zaka samu da ɗan riban ka, wataƙila har uwan mai kuɗi, uwar kuɗi na mai kaya ya shiga ciki, na masu kaya.
na masu kaya.
To kin ga wannan ma duka
Haka ne yake saka mutane suke tafiya su bar garinsu su tafi wayansu gari.
a ce baka da gaskiya, a ce kaza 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 kaza, a ce kaza kaza, a ce kai azzalumi ne, kai kuma alhali kai kuma baka ci kuɗi ba.
Haka ne kan ya barista. Bari mu saurari idan akwai sauti ko biyu ko uku kafin mu rufe shirin. Sha'aban. Ban ji ba.
Assalamu alaikum kai Hausa Bakwai, ina muku barka da warhaka. Hajiya Adama, ina miki barka da warhaka.
Gode.
Barista, ina gaisuwa kai ma sosai, da kuma shi bakon naku ina gaishe shi sosai da sosai. A wato wannan maudu'i naku da kuka sa, gaskiya kun taɓo mu yau kam. Eh, kun taɓo matasa. To amma sai dai inda gizo ke saka shine matasa ɗin fa akwai wanda suna da niyyar yin sana'a ɗin, to babu jari ne a hannunsu a yanzu, magana gaskiya. Duk da ma kuna magana akan matasa ne, ya kamata ku duba kuma ɓangaren gwamnati, su ma ya kamata su taimaka. Mutanen da yawa sun gama makaranta, wani ya gama digiri, wani ya gama masters nashi, babu aikin yi. To jari kuma in ka ce wai da ɗan ƙaramin jari za ka yi sana'a ma, sai ka rasa wanne irin sana'a ma za ka yi. Yawwa, ya kamata da Allah masu hannu da shuni da kamfanoni dai su samu dai su taimaka, da kuma gwamnatin su sa hannu dan tallafa wa matasa ɗin nan. Akwai wanda suke da niyyar yin kasuwanci din sosai, to amma hanyar da za su bi su yi kasuwanci shine matsala. Babu jari a hannu. Duk yadda ka kai ga son kasuwan, In ba ka da jari a hannu ba za ka yi shi ba. Ya kamata a taimaka mutane da jari ko na irin naira 50,000 ko 100, daidai gwargwaro ta yadda za ka fara shi dai. Yawwa, to daga nan ne za a yi magana da yi da ya kamata a ce an yi. Inda an samu dai jarin an tallafa mutane, wannan shine. Amma yanzu duk da ma dai matashi yana son ya yi sana'a, babu jari a hannunka, ta ya za ka fara shi? Gashi kana so, yanzu misali ni ma ina son yin kasuwanci na, to ban da jari a hannu. Gashi nan digiri ne da ni yanzu, amma digirin ya zama kamar hoto. Da ana masu digiri ana musu kallon kamar mutane ne wanda su fitattu. To digirin ka gama shi ma babu aikin yi gashi. Kuma education na karanta ko ɓangaren ilimin nan da an samu an raba ne ma dama dama, to babu. Ina nan yanzu dai kuma lokaci.
To madalla, mun gode sosai. Sauti ɗaya Shaban.
Salamu alaikum. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Anti Hadiza, ina kwana, ya gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya shirye-shirye? To, sannu da aiki da ke da jama'anki.
Madalla.
Muna gaishe ku dukanku.
Ina amsawa.
Sannan kuma maganar duniyar mu a yau, gaskiya mun ji daɗi wannan program ɗin sosai da aka dawo da shi. Ina murna. To, a tashi lafiya.
To madalla, mun gode sosai, mun gode, mu ma mun gaishe ki. To minci babu lokaci, mai Malam Umar, me za ka iya cewa game da shi bawan Allah da ya kira ɗazu? Ke cewa akwai yawancin matasan da suke buƙatar yin kasuwanci, suna da niyyar yin wannan amma ba su da jari. Za ka ga wani matashin ma iyayensa ba su da ƙarfin bashi ma jarin da zai je wannan kasuwanci. Kamar da yake cewa gwamnati ya kamata ita ma ta sa baki, me za ka iya cewa kai?
A wannan abin da na isa in ce a wannan magana, duk wanda yake nan a duniya, shi burinsa shi ma ya samu kuɗi, ya yi aiki ya samu kuɗi. To, a duk sana'a kuma akwai waɗanda suke da kuɗin, masu kamfanoni, masu gwamnati in tana so ta taimaka, amma tana tsoro. Domin ba duk mutum ne a duniyan nan da za ka ba shi confiance ba.
Ba shi yarda.
Yarda. Yanzu a yarda, kaman wannan ya ce ɗazu, duk aiki tukuna a yarda ne, a confiance ne A fara ba da yarda.
yake. A fara ba da yarda.
Idan ba baka yarda ba,
abin bai zai je
daidai ba. Daidai ba. To a shi in kuma abin da na foti in ce mishi, ai dai bai zai ce mana a duniyan nan ba wanda ya ba shi yarda ba, ko kuwa ba wanda shi ya ba yarda ba. Ya je ta mutane ne tukuna, ya je da business plan. Ya je ya ba shi ga business plan na, ga abin da nake so in yi amma ban da jari. Ina so ko ka bani bashi jaka 100, in fara da jaka 100, nan da kwanaki, nan da wata 2 ko 3, in mu ga abin da Allah ya ba mu, mu raba ɗan riba, et puis Ci gaba da sana'a.
sai ya ci gaba da sana'a. Yauwa, ya barista, kai ma me za ka iya ƙarawa a kai?
Duk da dai ba lokaci, abun da nake so, ɗan uwa ya yi magana gaskiya mai muhimmanci, domin akwai wasu da yawa wanda suke so suna, ni fa har gobe ina kan ra'ayina, ka yi karatu ka zauna haka kana jiran aikin gwamnati, wannan ba hujja ba ne. Sana'o'i suna nan da yawa. Ba sai lallai kasuwanci ba, za ka iya zuwa ka je ka nemi sana'a. Akwai abubuwa musamman wanda yake a Najeriya, ƙasa ce wanda gaskiya an ci gaba daidai gwargwado. Gwamnati nan ta yi ƙoƙari daidai gwargwado, ta yi N-Power, N-Power nan ta raba matasa kuɗi, an raba matasa jari. Yau akwai bankin Jaiz na banki na a Najeriya, bankin Musulunci, suna ba da bashi. Suna ba da bashi sosai. Za ka je ka kai, musamman wanda ya yi digiri, ya je ya kai takardunsa, ya samu hanya, abun hanya ne. Ya je ya nemi hanyar da za a taimaka mashi kuma za a bashi ko da bashi ne ya yi wannan. Ai muddin in baka tashi ba ka nuna hazaƙanka ba, wanda zai zo ya same ka kana bacci ya ce tashi ka yi abu kaza. Babu, dole in ka tashi ka nema kuma da addu'a, sai ka ga Allah ya taimaka maka, ya tallafa maka. Amma gaskiya kuma ana buƙatan gwamnatin ta Ƙara tallafa wa matasa, a rage musu su yawan haraji kamar ƙananan 'yan kasuwa, kuma a tallafa ma wanda suke da ƙaramin jari. Masu kuɗi yawanci ƙalubale, babban ƙalubale masu kuɗin mu ne, ba sa tallafa wa matasa sai wa'ansu daban, ba sa taimaka ma wasu sai wa'ansu bare daban ake ɗaukowa ana yi ma wannan. Ga kamfanoni a ɗauki matasa aiki, yana da kyau. Masu kallon sauraro a duk inda suke kuma muna godiya, mun gaishe su.
Yawwa, madalla, yanzu za mu rufe wannan shirin. Kafin mu rufe, idan kana da wato abokan arzikin da za ka iya isar da saƙon gaisuwa ko kuma ɗan familin ka, iyaye, sai ka gaishe su. Ko abokan aiki.
To, ina gode muku. A farko dai ina gode wa Hausa Bakwai da ta kira ni a wannan plateau. A bayan kuma ina gaishe da Shafiu.
Mamman Shafiu kenan.
Mamman Shafiu. Ina gaishe da Jalige, shine na saka directeur abin nan Gaku Shopping. Ina gaida su iyaluna, su yayyuna, Lamdo, Aliyu, Gabone, dukansu ina gaishe su. Kuma ina gaishe da mai gidana a nan gari, Abubakar Sabat.
Yawwa, da fatan sun saurare ka. Sai kuma ya barista.
Ni kam na gaida kowa da kowa masu kallon mu.
Yawwa, madalla, ya barista ya gaishe ku gabaki ɗaya domin ya lissafa wasu za su yi Suna nan da yawa.
Suna nan da yawa. Ba kiran suna.
Masu kallo, a nan muka dasa aya, a nan muka kawo ƙarshen shirin Zauren Matasa a yau. Sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu, za mu zo muku da sabon shiri da kuma sabon batu da ni Hadizatu Isa zan jagoranci wannan shirin. A madadin abokan aiki na, akwai Shaban Amayokam wanda shine ya kula da na'ura a yau. Kun ji dai yadda muka tattauna akan batun namu na matasa da kasuwanci. Ya barista da kuma Malam Umar sun kawo nasu bayanan kamar yadda matasa za su iya shiga cikin kasuwanci, yadda za su iya daurewa, jurewa da haƙuri har su kai ga wato su cimma burinsu akan wato kasuwanci, domin su sa ma kansu wato walwala da annashuwa a cikin rayuwarsu. Kamar yadda wani kuma yake cewa kada a manta da gwamnati, ita ma ta tashi ta tallafa waɗannan matasan da gaskiya ko iyayensu ma ba su da ƙarfi. Da fatan sun saurare mu, za su iya bakin ƙoƙarinsu wajen taimaka musu. Kamar yadda na ce muku ɗazu, sai wani mako idan Allah ya kai mu, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.